Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri, kuma alhamdulillah a cikin wannan shiri muna tare da Barista Umar Usman Danbaito. Barista, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Kwamar Bello Basi Fage, Kwamar, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da dare.
To mai sauraro, kamar yadda kuka ji, yau ma dai muna da batutuwa masu yawa, amma bari mu fara da na farko, batun wutar lantarki a Najeriya da matsalar ta har yanzu aka kasa a shawo kanta. Ana tsaka da haka, bayan ƙare-ƙaren kuɗin wutar lantarki da aka kuma ana kuka babu wutar lantarkin nan, musamman ma a wannan watan da muke ciki an ga yadda Kano ta shafa tsawon lokaci da kwanaki babu wutar lantarki, ko kuma in ce Najeriya din ma gaba ɗaya. To ko muna tsaka da haka sai muka ji labari cewa akwai rahotanni da suke fita cewa za a ƙara kuɗin wutar lantarki a Najeriya. Duk da dai ƙungiyar ƙwadago ta ce ba ta yadda da wannan ba, an ƙara kuɗin man fetur kuma zuwa ce za a ƙara kuɗin wutar lantarki, ba su yadda ba. Kwamar Bello Basi Fage, ta ina za mu fara kallon wannan ƙarin kuɗin wuta, la'akari da ana cewa ana kukan targaɗe sai ga karya za ta zo?
To Muzammil, wannan ba abun mamaki ba ne duba da tsare-tsare yadda ita sabuwar gwamnati ta shi sabon shugaban ƙasar Najeriya, wato Malam Ahmad Bola Tinubu, ta shigo da shi tun a matakin farko. Wannan ne dalilin da yasa tun a lokacin muke ta yunkurin nuna wa masu nazari kan cewa ita fa matsala idan ana ɗaure mata gindi kullum ƙara bunƙasa take yi, ci gaba take yi, ba ran da za a daidaita. In za ka iya tunawa 'yan shekarun baya a zamanin shugaba Muhammadu Buhari, irin waɗannan abubuwan ne suka rinka faruwa. A matakin farko aka samu masu lura da al'amuran yau da kullum suka rinka ɗaure gwamnatin gindi, ana cewa daidai take, daidai take, a hankali a hankali har ta zo kowa ya tabbatar da cewa gwamnatin ba ruwanta da 'yan ƙasa, kowa ya ji a jikinsa. Muzammil, duk shugaban ƙasa na kowace irin ƙasa a duniya in ya shigo gwamnati yana shigowa ne da karsashin yin abin da talakan da ya zaɓe shi zai ji daɗi. Babu wani shugaba da zai shigo mulki, ko kuma ni ban taɓa jin tarihin wani shugaba da ya shigo mulki wanda ya fara tafiyarsa da gurguwar kafa irin sabon shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Muzammil, daga zuwan bawan Allah nan a ranar da aka rantsar da shi, ko sati ɗaya ba a yi ba, Muzammil, ko sati ɗaya ba a yi ba, aka yi mummunan ƙarin farashin man fetur irin wanda a tarihin Najeriya ba a taɓa yin sa ba, da kaso 295, Muzammil.
Amma janye tallafi ne, ba ƙari
ba. Ƙarin farashin man fetur, tallafi ya ƙare tun ranar 5 ga watan Mayu na shekara ta 2016, a lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya janye tallafin man fetur. Saboda haka ba magana wani janye tallafin man fetur, ƙarin farashin man fetur. Ka gane ko? Za mu yi maganar tunda ai za mu yi maganar Serap kan maganar ƙarar da ta zo. Shi karan kansa abin da manazarta suke magana, duk mutumin da ya sai da man fetur sama da naira 187 a wannan lokacin, to illegal ya sai da shi, ya saba da kundin tsarin mulkin Najeriya. Ita kanta NNPC limited liability company ce ai, ba ta da hurumi a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Najeriya da za ta iya fitowa ta faɗi cewa kaza za a sai da man fetur, tun da kamfani ne. Ka gane ko? Wanda yake da hurumi a wannan lokaci guda, ga barista nan ya sani, shugaban ƙasa ne. Shugaban ƙasa ne yake da wannan, tunda ba a ministoci ba. Ka gane ko? Ita kamfani ce, ba za ta iya determine price a Najeriya lokaci guda ba. Kuma da wani template, kamar yadda na gaya maka, lokaci ɗaya za a dubi ɗan Najeriya a lokaci guda za a ƙara mana man fetur da kaso Ma'auni.
Template kamar ka ce ma'auni. Da wani ma'auni aka
Ka gane ko? Da wani ma'auni, Muzammil? Da wani ma'auni? Maganar subsidy da ake magana, a lokacin da aka cire subsidy a shekara ta 2016, mai ya tashi daga naira 87 zuwa 140. A lokacin barrels na man fetur nawa ne? Barrels na man fetur nawa ne a kasuwar duniya? Kuma idan kana maganar kasuwar duniya da ita ce determining factor wacce za a iya amfani da ita, ko ita ce reference point wacce za ka yi amfani da ita ta sai da man fetur, Muzammil, a kasuwar duniya a yanzu in ka lura gabaki ɗaya man har yanzu bai kai dala 85 ba. Yana revolving ne a around 75 80, 75 80, har yanzu bai kai 100 ba. A lokacin yana 100, in da a lokacin yana 100 ne misali a 'yan shekarun baya, a lokacin da ake biyan subsidy, ko kuma misali aka ce an cire subsidy, ai mai ya kai wajen naira 120. Ka tsaya ka auna da hankali, ka tsaya ka auna da hankali. Kuma idan ka manta, just last year ai mun faɗa akan wannan a wannan teburin, shi mai Mele Kyari ana hira da shi cewa idan aka cire tallafin man fetur a Arise TV nawa ne farashin zai kai? Ce naira 320. Barrels din a lokacin naira 120, amma yanzu barrels din 87. Kaga ano za a sha kenan. Ya saba da hankali. A ƙarin farashin man fetur ne mummuna aka yi wa talakan Najeriya, bulala ce aka tsala masa irin wacce ba a taɓa tsalawa ba, Muzammil. Ba a bar wannan raɗaɗin ba, raɗaɗin nan bai gama barin jikin talakan Najeriya ba, Muzammil, aka dawo da magana cewa ana yunkurin fito da waɗansu technicalities yadda ɗan talaka zai daina karatu.
Tsarin ba yadda za a yi dan talaka ya karatu. Ba a gama wannan ba, Muzammil, aka zo da magana cewa za a ƙara farashin wutar lantarki da kaso 45, Muzammil, da kaso 45, abin da babu shi a Najeriya. Dan Najeriya a yanzu ya san darajar wutar lantarki tunda yana sayan mai. A yanzu a Najeriya in zaka ba shi wuta, kilowatt na wutar lantarki ko ₦100 zaka kai shi, in dai zaka samu tsayayyen wutar, zai biya.
Ɗan Najeriya.
Zai biya. Ka gane ko? Inda ake maganar, Muzammil, babu wutar, duk wanda yake mu'amala da wutar NEPA a Najeriya bai isa ya zo ya wani abin da zai amfani da NEPA ya yadda cewa zai zo ya amfani kansa gaba kaɗi, zai sai kilowatt zai saka a cikin mitarsa, zai zo ya amfani da wuta at any moment in ya saka zai samu wutar. Bai da wannan abin a cikin ransa, bai da wannan yadda dan ya san babu ita. Daidai lokacin da ka sai unit ka saka a mitar ka, maimakon ka samu wutar aka zo aka daddatsa maka shi, ka ɗauko za ka yi amfani, aka ɗauke, aka ɗauke, aka kawo, aka ɗauke, aka kawo. An cuce ka ko ba a cuce ka ba? Me gwamnati take ba za ta iya kallon wannan abin ba, Muzammil? Haƙƙin su ne su dubi waɗannan abubuwan. Ba regulatory bodies ba NERC, akwai NERC. Abin nan ba abu da yake ba, mun sha faɗa a teburin nan, Muzammil. Gencos tana iya generating abin da TCN ba ta iya karɓa. TCN tana iya generating abin da Disco ba sa iya karɓa. Disco ba sa iya karɓar abin da za a ba su, amma za su jiyo wajen 'yan ƙasa su ce a ba su kuɗin wuta.
Su kamfanonukan da suke samar da wuta.
Da suke rarraba wa talakawa. Ka gane ko? Shin gwamnati me take yi? Ina tunanin ta yake? Ina hankalin ta yake? Me take ta ban NERC, NERC, regulatory bodies din?
Hukumar take kula da sai su farashin kuɗin wuta.
Yes. Yes. Abin nan ba a ɓoye ba. Gencos tana magana cewa ko da ta iya generating, TCN ba sa iya karɓa. Kuɗin al'umma kawai ake watsarwa a banza, an yi generating din ma tashi a iska. TCN tana magana cewa in ta zo in ta yi transmission din, su Disco ba sa iya karɓa. Nan a nan jihar Kano na taɓa baka labari a lokacin da TCN na ji wani PRO din su yana magana cewa a yanzu haka maganar da suke sun yi umarnin akwai 300 megawatt wacce aka ce a saki wutar lantarki a jihar Kano gabaki ɗaya, amma abin da Disco suke iya karɓa a daidai lokacin suna iya karɓar 130 megawatt ne, daga baya ma suka dawo da shi 120.
Me yasa to?
Saboda ba za su iya karɓa ba. Ta tashi a banza. Kaga maganar ita kanta wutar, duk da kasancewar megawatt ɗin bai ishe mu ba, a'a, dan abin da inda za a bar shi a Najeriya za mu yi amfani da shi. Kuma kar ka manta fa, Muzammil, wannan wutar fa ita ake kai ta Nijar. Ka je Nijar ka bibiya cewa duk dan Nijar zai gaya ma yana samun wuta, zai gaya ma yana samun wuta. Amma saboda cin hanci da rashawa, saboda shugabannin mu gabaki ɗaya ba su iya mulki ba, musamman shugabanni daga shekara ta 2015 zuwa ka yanzu, abin da suka iya shine ya za a yi wa talakan matsan gyaɗa a fito da kuɗi a jikin shi.
Dole sai an ba wa 'yan Nijar wutar a bata a
A'a, ka gane wani abu, ka gane wani abu. A inda zaka san cewa it was deliberate action kenan. Deliberately ne aka hana ka wutar lantarki domin a yi amfani da wannan damar a azabtar da kai. Domin a yi amfani da wannan damar ta fuskar wasu biyan waɗansu bukatu na cin hanci da rashawa, Muzammil. Ba ga zarge-zarge nan ana yi ba? Ka taɓa ganin wata ƙasa ana magana ana janareto ya zama da'iman mutum? Ai shi ko shi janareto ba a yi shi dan kai aiki da shi da'iman ba. Shi yasa aka sai janareto namu yake lalacewa. Ka'ida da ake janareto, wani zai iya shekara guda ma baka yi amfani da shi ba. Idan aka samu matsalar wutar lantarki ne for a while za ka yi amfani da shi kafin a kawo awa 1, awa 2, wanda sai a shekara ba a ƙara samun irin wannan matsalar ba. Yaushe ɗan Najeriya ko ɗan jihar Kano misali zai iya buga ƙirji ya ce yayi sati da wutar lantarki? Ina hankalin shugabannin mu yake? Kullum tunanin su ƙara abin da babu shi. Inda gaske kake, ka sake dawowa ka gyara system ɗin, ka gyara system ɗin, channel ɗin a lalace yake, regulatory bodies ɗin ba sa aikin su. Shin baka san wane ne da wanda ka ba manajan director na wajen ba? Baka sani ba ne? Ka bincika mana. Shi bai san Gencos ba, waɗanda suke iya generate ɗin wutar bai san su ba, ko bai san TCN ba, ko bai san Disco ba? In bai sani ba, gashi an gaya masa. Wato ga baki ɗaya wasu irin shugabanni Allah ya halittar mana su a ƙarni na 21 waɗanda ba su ma sanya da za su yi da ƙasar ba, ba su sanya za su yi da ƙasar ba. Kawai tunanin su cewa talaka ya zo bauta a Najeriya. Kuma in ba a yi hankali ba, nake gama kamar irin yadda ai na sha faɗa a wannan tebur cewa ga baki ɗaya tsarin yadda Tinubu ya fara shugabantar Najeriya tsari ne wanda tun da aka yi Najeriya, Muzammil, ba a taɓa samun shugaban da ya shigo Najeriya da irin tsarin sa ba wanda talaka ba zai amfana ba.
Allah ya kyauta.
A cikin sati da bai wuce 3 ba, a cikin sati da bai wuce 3 ba, ka tsala wa talaka bulala tsaleliya sau uku a lokaci guda ɗaya, ba wacce bai ji jiki ba. Ɗaya kawai in ka bar shi da ita ta ƙarin farashin man fetur ɗin nan, mutane in ka gansu, Muzammil, sambatu suke. Mutane suna tafiya suna surutai akan titi, mutane suna tafiya suna waige, suna ji kamar kiransu ake.
Amma ana cewa mutane suna gamsuwa cewa akwai haske a nan gaba, musamman ma da aka alƙawari cewa za a gyara matatan mai guda.
Normally masu faɗin wannan maganar a gidajen rediyo kusan waɗansu ana zargin ɗaukar nauyin su ma ake. Wani gamsuwa talaka zai yi? A da misali wanda yake da ɗan ƙoƙari zai iya shan man fetur ɗin, misali Zai iya sakawa a wannan ɗinsa, Muzammil, yana iya biyan 8,000, 9,000 ya cika motarsa. Hakan zai iya lallabawa ya sati 2, sati 3. Yanzu sai ya je ya jingina 32,000. Talaka yana da mashin, zai iya shan man ₦500, zai iya yau gobe ya fita. Yanzu sai ya sha na ₦3,000. Sai kuma wani mutum ya dawo ya dube ka ya ce wai 'yan ƙasa wai suna munna da wannan jin daɗi ne. Ai idan mai faɗin magana wawa ne, masu jin magana ba wawaye ba ne. Talaka yana ji a jikinsa. Duk mutumin da yake fitowa, ai bari shi sa na gaya ma tsari na wannan gwamnatin ta Tinubu the same thing ne da irin tsarin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari a fatakin farko lokacin da ta fara azabtar da talakan Najeriya. Muzammil, in zaka iya tunawa, an yi amfani da 'yan jaridu da waɗansu manazarta waɗanda sai su yi bakin ɗinta su kare ta. A haka haka har talakan ya gamsu cewa, zaka iya tunawa a daidai lokacin da aka ƙara farashin man fetur, shi ma a lokacin sa dan ba magana subsidy ba ne, daga 87 zuwa 145, 'yan kwadago da suka fito yajin aiki ma talakawa jifan su suka yi. A daidai lokacin da aka yi amfani da irin the same thing, irin mutanen nan suka fito suka rinka gaya wa mutane ƙarya, sai da talakan ya kai magarya tikewa, ya ji a jikinsa ya yi laushi tubus. To suna ina yanzu? A cikin sati 2 nan ina gaya ma talaka an gama ragargaza shi.
Allah ya kyauta.
Sambatu ma mutane suke, ina gaya ma mutane, kai kana kallon mutane, kai ba a cikin hayyacin su suke ba. Yanzu me ya rage? Saura su dawo kan lafiya, su janye tallafi akan lafiya, daman babu ita. A harkar komai in ka lura ga baki ɗaya babu abin da za su
Sai a kyautata zato tun da lokacin bai zo
Ka gane wani abu, ai daga lokacin da mota ka jefa ta gangara deliberately, ka bar birkin ta ya lalace, sitiyarin ta baya yi a gangara, ba za ka ce Allah ya sauke ba. Ita banna ko kaka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa cewa mafi ƙarancin abin da zaka in kaga ana ba daidai ba ka ki a ranka. Amma gashi an zo ana ba daidai ba, musamman waɗansu mutane suna cewa daidai ake yi, daidai ake yi. Kirikiri ka kalli mutane ana tsala musu bulala, kana cewa su sa ake musu. Mutane ai masu hankali ne, ka gane ko? Ai masu hankali ne mutane, Muzambil. Wannan gwamnatin ya kamata ta dawo hayyacinta. Ba ta da wani tsari, ba ta zo da tsari akan yadda talaka zai amfani gwamnati a Najeriya ba. Kuma inda aka ci gaba da wannan tafiya, ina tabbatar maka wannan gwamnatin sai ta bi gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari lalacewa.
To Allah ya kyauta. Barista, ka ji sharhin da shi kwamar akan batun ƙarin wuta da kaso 45 da aka yi proposal, ake ƙoƙarin bujiro da shi, ma'ana ko da dai ƙungiyar ƙwadago ta ce wannan ba za ta sabu ba, wai bindiga a ruwa. Ya ka kalli wannan a matsayin wani yunkuri da gwamnati ke neman yi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. To ka san shi wannan ƙoƙarin ƙara kuɗin lantarki da za a ƙara kashi 40%, to ana tunanin zai fara aiki ne ranar 1 ga watan Julai mai kamawa, wanda za ka ga a ita kanta dokar da aka sa wa hannu ta Petroleum Act, kamar shi ma ko kuma budget ɗin da suka yi tsohuwar gwamnati, shi ma dama a asali a janye subsidy ɗin man fetur ran wannan 1 ga watan Julai ɗin zai fara aiki. To idan ka tsaya ka kalla, da fetur da wutar lantarki wasu abubuwa ne da suka zame wa ɗan Najeriya larurar rayuwa. Duk sa'idan da aka ce an ƙara kuɗin wutar lantarki, to hakan yana nufin cewa kamfaninnika, masana'antu da dukkan waɗannan abubuwa da suke tasarrafin kayan da talaka yake amfani da su, to za su ƙara kuɗin kayan da suke production. Hakanan duk sa'ilin da aka ƙara wa man fetur kuɗi a Najeriya, to wannan directly yana nuna cewa duk wani abu na masakuliyar talaka zai tashin gurin zabi. To ni abin da yake bani mamaki, ka fuskanta ko, shugabanninmu talakawansu suke mulka ko kuma ƙoƙarin su faranta wa masu bawa Najeriya bashi suke yi? Saboda idan ka tsaya ka kalla, duk wannan policy ne na manya-manyan bankuna na duniya irin su IMF da ake bawa Najeriya shawarar cewa ku janye tallafin man fetur, an janye. Ku janye tallafin ilimi, gashi an yi wata doka da take taken lambar janye tallafin ilimin. Ku janye tallafin da kuke bayarwa a harkar wutar lantarki, gashi ranar 1 ga watan Julai ɗin nan ake sa ran cewa za su janye wannan tallafin. Saboda haka suna da'awar cewa a duk shekara suna kashe biliyan 50 wajen ba da tallafi. To idan ka tsaya ka kalla, ka fuskanta ko, a ɓangaren wutar lantarki yana daga cikin ɓangaren da aka fusata dukiyar 'yan Najeriya, tare da cewa aka dinga wa 'yan Najeriya ƙarya akan issue ɗin cewa za a sami improvement ɗin wutar lantarki, amma abin maimakon ya yi gaba sai ya yi baya. To wannan ni a fahimta ta, Ka fuskanta ko ita kanta Najeriya waɗannan matakan da ake ɗauka ba abin da zai yi sai dai ya ƙara gurgunta ƙasar. Kaga akwai Transparency International, shugabanta na Najeriya wannan Rafsanjani, abin da yake cewa shine ai sai kana da talakawa a raye kai shugaba za ka iya mulkar al'umma. Waɗannan tsare-tsare da ake zuwa ka fuskanta da su ku, to kullum kullum talakan Najeriya rage masa ƙarfi ake yi, rage masa face zumfawa ake. Kamar yanzu idan ka ɗauki masa'uliyar wannan a man fetur, zaka ga duk ma'aikaci, ka fuskanta ko, akwai wanda izo ya nemi kukan cewa wallahi kullum ta Allah kafin ya je wajen aikin sai ya dawo sai ya sha man naira 3,500.
A kullum.
A kullum ta Allah, lissafa naira 3,500 iya kwana 20, ka san a wata kusan kwana 20 ake zuwa. 3,500 in ka lissafa shi so 10 kana da 35,000. In ka ƙara lissafa ta so 10, 35, idan ka haɗa 70,000 kenan.
So 20.
Eh, 70,000 kenan. In kuma Ai kaga in ka lissafa duk wata zaka ga ai kwana 20 ma'aikaci yake zuwa aiki.
kwana goma goma yayi.
To kaga a zuwa aiki da zai yi duk wata yana kashi naira 70,000. To in alat takadiri mai ɗaukar albashi ne na naira 30,000, kaga mota ta cinye albashin. Sannan kuma an sami
Albashin 30,000 ba a mai mota ba ai.
Akwai bashi
Eh, a
Ɗauka 150,000 ne misali, barista.
Eh, to ka ɗauka.
Albashin shi ya dawo naira 80,000.
To saboda haka shi Malam Ahmad Bola Tinubu, a ni abin da na ɗauka a matakin da ya kamata ya fara ɗauka tun da ya shigo mulki, matakai ne da za a ce talaka yi dariya da shi, ba wai a ce matakin da kullun talaka wayo Allah yake yi ba. Mun yi wayo Allah da ƙarin kuɗin man fetur. Mun san ƙarin kuɗin man fetur ɗin nan ba abin da zai ƙara talaka a Najeriya sai fatara, sai talauci, sai tsiya. Gashi kuma yanzu ka gane ko ya ƙara yi wa 'yan Najeriya wata sallamar ta ƙara turmutsa su a cikin ƙaƙa na kayi da talauci in wannan ƙarin kuɗin wutar lantarkin ya tabbata. Wato abin da za mu yi la'akari da shi, ni ba na son ma in ji ana cewa wai zancen 'yan ƙwadago sun ce za su yi kaza ko ba za su yi kaza ba. Ni a fahimta ta sun zama toothless bulldog. Ka gane ko, karen da sai dai ya ba zai cizo ba.
Kyakkyan wallami.
Saboda ka fuskanta ko by now akan wannan abin da aka yi wa talaka a ƙarin man fetur, ka gane ko, ni dai ban ga wani positive abu da zaka ce sun yi da hakan ya kawo ko zai sauƙaƙa halin da talaka yake ciki akan wannan masa'uliyar magana wannan man fetur ɗin ba. Kuma shi talaka, ka fuskanta ko, talaka shi ma yana da rawa da zai taka wa kansa. Talaka sai ya san kansa, sannan wannan ka gane matsar gyaɗar da ake masa za ta zo ƙarshe. Ba wani bambanci tsakaninmu da turawan yamma, America, England, talakawan ƙasashen face sanin kai. Ka fuskanta ko, yau kowane irin mutum ne izamanto shi zai jagoranci al'umma, izamanto muradun al'umma ba shi yake karewa ba, wata buƙatar son zuciyarsa ko kuma wata buƙata ce ta a faranta wasu mutane. To su talakawan ƙasashen da suka waye sun san yadda suke yi, sai su tara sai ranar
To ai abin takaici, dan majalisar tarayya ne ma ya fito yake bayanin cewa ma gashi yadda bayanin za a ƙara kuɗin wutar lantarki. Dan majalisar tarayya na nan Kano.
Shi ya bada sanarwa.
Na nan Kano shi ya bada sanarwa, ina gaya ma, amma kana so a gaya ma wanne ne sai a gaya ma.
To.
Shi ne wa mai kula da kwamiti ne na wutar lantarki a majalisa, na Tsanyawa yake ko wane ne na Tsanyawa, something na Tsanyawa. Ka gane ko, kaga aikin su ne su taka wa irin wannan abun birki a majalisa. Me suke yi? Haka suke son mutane su ci gaba da zaɓar su? Ka gane? Ba zai yiwu ba.
To dan shi talaka, kamar inda nake gaya ma, a can ƙasashen da suka waye, ka fuskanta, duk sanda aka zo wani policy talaka i nuna ba daidai ba ne aka ce sai an mar, to a ranar zaɓe suke fara ramawa. To amma mu abin takaici, yunwatar da talakawa da aka yi da kaka na kayi da aka yi, sai a shekara 4 ana zalunta talaka, amma ran zaɓe a zo a bashi taliya leda ɗaya, isar yadda yancinsa, isar yadda yancin 'ya'yansa, isar yadda yancin al'umma. Su kuma shugabannin nan Ka fuskanta ko? Su tsaya su yi la'akari cewa suna daga cikin mutanen da Najeriya ta yi wa rana. Saboda haka bai kamata su bari saboda buƙatar kansu a ruguza interest ɗin Najeriya, a rusa walwalar ɗan Najeriya. Yanzu dai gwamnati idan ka zo ka tambayi talaka, kai su masu mulkin ma ka tambaye su me kuke yi wa na talaka, na talaka iji daɗi. Ka ga dai abin da nake gaya ma kullum shine section 14 na kundin tsarin mulkin Najeriya, abin da yake cewa the security and welfare of the people shall be the primary purpose of the government. Kula da tsaro, kula da jin daɗi, walwala ta al'umma shine abin da gwamnati ya kamata ta fara sawa a sahun farko na al'umma. Zaka ga dukkan shugabanninmu sun yi rayuwar da gwamnati ta ɗauki nauyin karatu na firamare, ita ta ɗau na sakandare, ita ta ɗau na jami'a, kai dukkansu in ba dan Najeriya ba, ba kowa ba ne su. Duk arzikin da kake gani wani wanda ike shugaba ko makamancin haka, da bazan Najeriya ike rawa, da bazan talaka yake rawa. To ka bai kamata a ce ana ɗaukar matakan da cewa shi talaka sai dai a ƙara nukurkusa shi, sai dai a ƙara matse shi, inda ɗan abin da talaka yake samu, ka fuskanta ko, ba zai iya kai shi ƙarshen rayuwarsa ba. Wallahi, wallahi tallahi, yau ɗin nan da muke zance da kai, wani ya zo yana karanta min matsalar da yake ciki a rayuwa, cewa wallahi ya sha tunanin cewa ije ya rataye kansa. Kaga matsala, kunci, wayyo Allah, shi yake jefa mutum wannan abin da ake ce masa depression. Mutum ya zamanto ya shi samu ciwon damuwa, har kuma i zamanto ma yana tunanin ya za a yi salwantar da rayuwarsa, ka fuskanta, saboda damuwa cewa nan ga matsala a gida mutum ya kasa maganinta, ga matsala a kasuwa mutum ya kasa maganinta, ga matsala a waje. To wani sai ya fara tunanin ya raba ma kansa da duniyar. To saboda haka masu mulki sai sun ji tsoron Allah, sun san cewa akwai ranar nadama. Saboda haka waɗannan matakai da abubuwa kuma dama kuma yanzu Najeriya ma ai an riga an kai ta an baro, inda an jinginar da ita Najeriya a wajen cin bashi. Ni ina ga in ka kalli wannan abubuwan kwamar ta wani gefen, ka fuskanta ko, ita Najeriya ai yanzu an riga an a gargara take ne, saboda ko yau ka tsaya bari ka ji wani abu. Ko yau, ka gane, ko jiya sai da Debt Management Office ya fito yi magana cewa to Najeriya ta kai halin point of no return, bai kamata ma a ce za a ƙara ciwo bashi ba, saboda ɗan abin da Najeriya take samu ba zai iya sustaining ɗin economy ɗin ƙasar ta ci gaba ba.
Ba zai iya riƙe ta
Wanda kuma ma ba wai shi kaga dai wannan hukuma ce ta gwamnatin tarayya da ita take shiga gaba a ciwo bashi, amma ita da kanta take nuna cewa bai kamata wannan gwamnatin ta ce za ta ƙara ciwo bashi.
To ai ba ita ta ci ba, wancan gwamnati da ta wuce ta ci mata bashi.
Ai abin da nake nufi, bai kamata wannan gwamnatin ta ci bashi ba. Ai gwamnatin da ta wuce, duk masifan ma da Najeriya za ta shiga gaba, ka fuskanta, majority ai gwamnatin da ta wuce ta tsunduma Najeriya, tunda kana gani a alƙalaman baya da yake nuna duk abin da Najeriya za ta sama a kashi 100 sakamakon bashin da gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ta ci, ka fuskanta ko, a kashi 100 abin da Najeriya ta samu, kashi 97 zai tafi ne a biyan kuɗin ruwa, ka fuskanta ko, wanda kuma nan da wata ɗaya baya IMF, hukumar ba da tallafi Na lamuni na duniya, waɗanda su ne daga cikin ma waɗanda suke sa sharuɗan a cire kaza, a cire kaza, ita kanta ta ba Najeriya shawara cewa kada ta ƙara cewa za ta ci international debt.
Asusun bayar da lamuni, eh. Ita kanta.
Saboda ka gane yanzu bashin ya zo abun nan, kuma kuɗaɗen nan aini shawara da zan ba Ahmad Bola Tinubu, zababben shugaban ƙasa, in ma ƙasar ike ganin cewa ta shiga gargara a tattalin arziki, ai ba talaka ya kamata ya harara ice yanzu a janye tallafin kuɗin wutar lantarki, a ƙaƙaba wa ɗalibi bashin da zai iya kai shi kurkuku. Ai ɓarayin gwamnatin da ake zaton sun sace kuɗin da aka ci ciwo bashi, tunda dai a ƙasa kai ba za ka ga kuɗin da aka ciwo wa Najeriya wannan bashin ba, su ya kamata
A bibi ba su sukan da aka ciwo, ina aka kashe su?
Kuma su waɗanda suke da madafin iko ɗin, a yi bibiya ta gaskiya, a yi musu tatsar kayan ciki, ka fuskanta.
Amanan lama a shirin nan ya faɗa, ya ce kamfaninnukan mai da suke haƙo mai ba sa biyan haraji.
Ba nan ba ma.
Ai ba haraji ba, waɗanda suke masu faɗa a ji a cikin gwamnatin da ta wuce, Ka gane ko? Ai Gudaji Kazaure ya zo ya yi lissafi.
Stamp duty.
Ka gane ko? Banda stamp duty, ya lissafa mutum 12 a wannan gwamnatin da ta wuce ce fa, comrade, aka samu mutumin da tallan recharge card yake, tallan recharge card yake, amma yanzu ana tunanin yana da kamfanin jirgin sama, kuma ba shi da wani qualification a rayuwarsa da wuce cewa shi dan uwa ne ga tsohon shugaban kasa. Ka fuskanta ko? To in dai da gaske yake, ai ba talakawa ya kamata a matsa ba, ba talakawa ya kamata a matsar gyada a matso mai a jikinsu dan ragowar abin da yake a abin nan ba. Su waɗanda ake tunanin su suka amfani da waɗannan bashishshika da aka ci, su ya kamata a matsa. In an saci wani abu a matso shi, ka fuskanta ko? Sannan A bibiya abin da zai fitar da al'umma daga wannan abu.
Kamar ya so ya ce wani abu.
Ai kuɗi, ai kuɗi, Muzammil, in ana neman kuɗi an san inda kuɗi suke. Akwai lokacin da tsohon darakta na budget, Mr. Ben Ekazwede, ya kalli CEO na manya-manyan kamfanonin gwamnati, ya kalle su ya ce, "You guys, akwai 10 trillion, 10 trillion da ya kamata ku yi remitted to account federation ba ku yi ba."
Ku saka asusun gwamnatin tarayya ba ku sa ba.
Tiriliyan 10.
Tiriliyan 10.
Tiriliyan 10, ina gaya ma manya-manyan daraktocin wannan shugabannin ma'aikata wannan kamfanonin gwamnati, tiriliyan 10, Muzammil. Banda maganar da Femi Falana kwanakin baya yake magana, daga 2016 zuwa 2022, Muzammil, akwai naira tiriliyan 16, tiriliyan 16 wanda gwamnati ta yi granting duty waivers wanda aka yi wa waɗansu oligarchs maka ta amanar lai. 16 trillion.
Wasu ne shafafu da mai aka yi musu afuwa?
Eh mana, ka gane kuɗin da ya kamata su biya na kuɗi ya kai tiriliyan 16.
Wanda ya kamata su biya wannan Ya kai Haka ya fi musu.
Aka yafe musu, Muzammil. Ka gane ko? Banda naira tiriliyan 77 da aka ciyo, ina kuɗin suke? Ka gane ko? Banda yau ka ji an ce kaza, yau ka ji an ce kaza, duk akwai irin waɗannan, Muzammil. Talaka yanzu ba komai a jikinsa, babu abin da zaka samu. Kuma kowace ƙasa, Muzammil, a duniya in tana son ta inganta tattalin arzikinta, hanyoyin da take bi shine ya za a yi ta gina talakan ƙasarta. Talakan ƙasarta shi zaka gina, in ka gina shi zai dawo ya gina ƙasarsa. Ka gane ko? Amma daga lokacin da kana creating talakawa a cikin ƙasarka, kullum kana fito da tsare-tsare da za ka yaukaka talauci da talakawa a cikin ƙasarka, babu abin da zai ƙaru a cikin ƙasarka, tattalin arzikin ƙasarka ba zai ƙaru ba. Ka gane ko? Sai dai ka ƙara 'yan ta'adda a cikin ƙasarka, saboda daga lokacin da ɗan adam ya samu kansa a cikin wani irin mummunan yanayi, Muzammil, ta yanayin yadda cewa abinci ma ya zama masifa a wajensa, Muzammil, tunaninsa ba zai saiti ba, zai iya zuwa ya komai. Shi isa kowace ƙasa da kake gani a duniya tana ƙoƙarin ya zama na cewa tana rage talakawa a cikin ƙasarta. Kai da ka shigo mulki kana da mutum miliyan 130 a ƙasarka suna rayuwa below line of poverty. Ai maganar wai yanzu talaka ai kaza, ai kaza, ai kaza, talaka ba komai a jikinsa. Ga mutanen nan duka abu a ɓoye aka yi abun nan ba a shekarun nan na baya, wani ya ɗebi kaza, wani ya ɗebi kaza, su wani da kaza, su wani kaza, tiriliyan kaza sun ƙi remitting to federation account, su wani kaza, su wani kaza. Ka gane ko? Ina ganin inda gaske ake maganar wai a ce Emefiele, in aka tsaya iya Emefiele ma za a riƙa ganin kamar wata kisisi na ce ta siyasa, tunda yayi wani abu dab da zaɓen shekara ta 2023 wanda ya saba musu. Ka gane ko? Kamata ya duk mutanen nan kowane ne, kowane ne a binciko shi, ina kuɗin ƙasa yake, me ake da shi. Amma yar manuniya tana nuna mana akwai mutanen da za su sha. Kai zaka ce za a bincike Akpabio? Ba za ka ce za a bincike Akpabio ba.
Shi me nasa ake zargi?
Ka manta case din Professor Fonde ba mun yi magana anan ba na NDDC da sauransu? Ka gane? Banda kisa kisansa na baya, ka gane ko? Zaka binciki irin waɗansu, wannan Hadiza Bala Muhammad wacce aka yi mata advisor yanzu a cikin gwamnatin Tinubu. Kaka ai ta ma an zarge ta.
Ita me aka zarge?
An zarge ta a baya akan maganar wannan hukuma, ba dalilin barinta hukuma kenan ba wanda minista ya mata zargi akan Port Authority da sauransu. Ka gane ko? Irin waɗannan abubuwan, irin abin da ake gudu kenan, wanda in ba a hankali ba aka zo list ɗin ministoci za ka yi mamaki, Muzammil. Tsofaffin gwamnonin nan waɗanda duk da kashi a gindinsu, yanzu maganar da ake, gwamnan Zamfara hukumar EFCC ta ce ba ta zargin sa. A da tsohon shugaban hukumar EFCC ya ce ya yi awon gaba da wajen biliyan 70 da wani abu. Ka gane ko? Amma dan me yanzu aka zo aka ce ba a wannan ɗinsa? Kaga yar manuniya tana nuna cewa
Shi ne suka fara sa'an da shugaban hukumar EFCC.
Yes, exactly.
Ya ba shi wani abu.
Ka gane ko? Amma yanzu an ce ba a neman sa, kwata kwata ba a neman sa. Ka gane? Kaga yanzu idan aka fito da list ɗin ministoci ya zama na cewa aka ga tsofaffin gwamnonin nan, to akwai yiwuwar cewa babu abin da gwamnatin za ta yi. Kuma tsofaffin gwamnonin nan, Muzammil, su ne matsalar Najeriya. Kar ka manta, Senate President na biyu a Najeriya tsohon gwamna ne, tsohon minista ne, shugaban kasa tsohon gwamna ne, tsohon sanata ne, mataimakin shugaban kasa tsohon gwamna ne, tsohon sanata ne, sakataren gwamnati tsohon gwamna ne. Ka gane ko? Chief of staff tsohon dan majalisa ne. Su ne suka jagoranci majalisa ta tara, wacce a yanzu ana zaton cewa ba a taba majalisa wacce ta ba 'yan Najeriya kunya a tarihin Najeriya ba irin wannan majalisa ta tara.
Da taime.
Ka gane ko? A'a, ina a majalisa ta tara ba shi ba a nan bane aka tantance mutumin da zai jagoranci, yana cikin board members na EFCC ba, Muzammil. Takaddunsa suka nuna cewa ya gama primary shekara 2 tun kafin a haife shi. A wannan ba abun kunya bane.
Ne ba su suka sa lewa gwamnatin nan ta rinka ciyo bashi na fitar hankali waɗanda aka rasa me za a yi da su ba, wanda an rasa ina bashi me ake da su, Muzammil, duk ba su bane. Kusan majalisa rawar da ya kamata ta taka a matsayinta na mai takawa ɓangaren zartarwa mulki, Muzammil, kusan ba ta yi hakan ba. Yanzu kuma an zo the same thing, an yi tuwo na maina, an zo ɓangaren zartarwa su ne za su yi ɓangaren majalisa. Ka taba gani irin wannan a tarihin siyasar duniya? Abu ne wanda ya saba da daidai.
Amma saboda rinjayen jam'iyya ne wannan akan ce samu sauƙin gabatar da
Gane wani abu, mulki. Lokacin da aka samu haɗin baki tsakanin hukumomi biyu, da wanda zaka sa wa ido da wanda zai gudanar da abu, shi na tsakiya sai abin da ya gani, talaka kenan. Ka gane ko? Ai daman ita majalisa kamar regulatory bodies ce ta ɓangaren zartarwa, tana da ƙarfin iko da ƙarfin dakatar da kowace irin banna. Sai aka ɗauko wanda ake zargin cewa shi karan kansa yana da bannan aka dasa shi. In aka zo da son zuciya, Muzammil, ya isa ya nuna wannan bannan birki? Bai isa ya nuna wannan bannan birki ba, saboda yana tunanin cewa idan ya nuna yatsa zai iya barin kujerarsa. To wajibi ne sabuwar gwamnati ta tsaya ta tartibin tunani, ta kalli irin waɗannan abubuwan, saboda matuƙar aka ci gaba da tafiya a haka, Muzammil, akwai matsaltsalu iri-iri a cikin ƙasar. Ƙasar ba zai yi ta ci gaba da tafiya a haka ba. Ka gane ko? Ita gwamnati kuma abin da yake ƙara tsorata da wannan gwamnatin, Muzammil, akwai alamu da yake nuna cewa akwai mafi yawanci waɗanda take yunkurin janyowa ta fuskar tattalin arziki, tsarin gudanar da tattalin arzikin su ba wai na talaka ya amfana bane, tsari ne yadda za a yi kawai gwamnati ta samu kuɗi. Ka san shi tattalin arziki, kamar yadda na fuskanta, kowa da irin fahimtarsa, kamar school of thought ce, kowa da irin tunaninsa. Akwai wanda shi abin da ya fuskanta da ci gaban tattalin arzikin ƙasa shine gwamnati ta yi wa talakan ƙasa matsar gyaɗa, ta fito da kuɗi a jikinsa ta kowace irin fuska yadda za ta ji daɗi, shi kuma talaka ya tafi ya bauta. Tsarin tattalin arziki ne da nake ce masa oligopolistic capitalism. Ka gane ko? Akwai tsarin tattalin arziki da ya yarda cewa a gina ɗan ƙasa domin ya tashi nan gaba ya gina gwamnati. Ka gane ko? To kowanne da akwai tsarin su yadda suke tafi abubuwan su. Amma in ka kalli kusan duk waɗanda suka kewaye gwamnatin, ka gane ko, irin wancan dai tsarin dai da ake magana cewa na modern slavery din dai, ka gane ko, shi isa talaka a cikin sati 3, Muzammil, a cikin sati 3, Muzammil, jikinsa yayi tsami. Ya gaya masa yadda ya kamata. Ka gane, ya gaya masa yadda ya kamata mana, Muzammil.
To Allah ya kyauta, bara sake dawa. Barista, ana tsaka da wannan gaba kuma sai muka ga hukumar da take kula da raba albarkatun ƙasa tana ƙoƙarin ba da shawarar cewa za a ƙara albashi ga shugaban ƙasa da mataimakinsa, gwamna da mataimakinsa, da ma sauran 'yan siyasa masu riƙe da madafun iko. A wannan gabar, wannan abin ake buƙata da al'ummar Najeriya suke ganin, ma'aikatan gwamnati suke ganin ya kamata a fara ƙara albashi?
To kaga idan kai tsaya kai la'akari, kamar ita Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission, ita kanta tana ƙara jaddada cewa a ƙara albashin masu riƙe da matafin iko, wanda ya haɗa shugaban ƙasa, mataimakinsa, gwamnoni da mataimakansa, kwamishinoni, ministoci da advisors da kuma 'yan majalisa. A wanda kaga a kundin tsarin mulkin Najeriya zaka ga section 84 da section 124 na shi kundin tsarin mulkin Najeriya shi tanadi akan haka. Wanda idan aka yi haka, ka gane ko, to zai zamanto abubuwan da za su dinga karɓa, ka fuskanta, na ƙarin albashi, to zai yi tashin goron zabi. A wanda akwai tsohon ɗan majalisar dattawa, Sanata Shehu Sani, da ike tattauna da jaridar Vanguard, a ciki yake cewa wannan yana nufin ɗan majalisa, ordinary ɗan majalisa, duk wata kuɗin talakawa za a ɗauki naira miliyan 2 a bashi a matsayin albashinsa, sannan kuma za a bashi naira miliyan 25 kowane wata a matsayin kuɗin da zai gudanar da ofis ɗinsa na wannan watan. Ɗan majalisa kaɗai, ka fuskanta ko? To kaga idan ka tsaya kai la'akari, shi sai ike ba da shawara cewa to ya kamata ita gwamnati ta yi aiki da lura, ta yi aiki da nutsuwa da hankali, cewa abin da aka matsa a jikin al'umma talakawa da sunan janye subsidin ɗin man fetur, to bai kamata a yi amfani da shi a wajen kuma ƙara azurta su waɗanda suka ci suka ƙoshi ba, shi kuma talaka ya ƙara shiga kunci da wayo Allah. To saboda haka kaga wannan tsarurrukan ne a fahimta ta irin tsarin nan ne da ake ce masa, ka fuskanta ko, na kashin dankali. Shi talaka ya ƙara shan wahala, shi kuma honorable da excellency ya zamanto sun ƙara shiga ni'ima da jin daɗi. Yanzu ita kanta wannan revenue mobilization, ka gane ko, abinda take cewa shine a hanzarta ragowar jihohi 36 da muke da su a Najeriya su yi ƙoƙari su yi gyara ga doka.
Wanda zai buɗe hanya da za a yi amendment ɗin wannan sashishikan da na gaya ma na kundin tsarin mulkin Najeriya domin wannan ƙarin ya tabbata. Ka san shi shugaban ƙasa ya ce bacin janye tallafin man fetur, to za a kalli masa'uliyar albashi a ƙara wa talakawa albashi. Amma yanzu shiru kake ji, malam ya ci shiruwa. Kuma wannan maganar da yake su sababbin gwamnoni, sababbin 'yan majalisa, su shugabannin, ka fuskanta ko, ba abin da za su nema, ka gane, yanzu shine su ga cewa wannan ya tabbata, wannan ƙarin. In baka manta ba, shi kansa tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya da suka yi shekara 8 ana ɗaukar nauyinsu da dukiyar al'umma talakawa, mataimakin shugaban ƙasa Buhari sai da ine mu cewa bacin za su sauka a ƙara albashi ko kuma fansho da gratuity ɗin abin da za su dinga karɓa su ci gaba da gudanar da rayuwarsu, tare da cewa fa aka ga al misali automatically su sun zama statement wanda zaka ga a rayuwarsu gaba ɗaya har su koma ga Allah tallafar su ake yi. To shi kuma talaka da zai samu abin da zai sawa bakinsa na salatin Annabi, kullum shi ake so a nukurkusa shi a kai shi ƙasa. To ni a fahimta ta, ka fuskanta ko, ita gwamnati ita kamata ta yi devising ɗin hanyoyi,
ta samar da hanyoyi da dabaru
na yadda ma za a ce su masu riƙe da madafun iko a rage albashinsu, a sa shi a lalitar gwamnati domin a yi wa talakawa aiki. Mun ga akwai shugabannin da aka yi nagari a Najeriya irin su Tafawa Balewa, irin su General Murtala Muhammad, ka gane ko, wanda ba su mutu sun bar komai ba. Amma Allah da ike Allah sarki ne mai rahama mai jin kai, ai bai ta gayyara 'ya'yansu ba. Ka gane ko, sun tsaya sun yi wa al'umma aiki da zuciya ɗaya, wanda kamar akwai wanda ake tunanin ma shi duk abin da ya mallaka immediately bacin ya hau office irin lankushin ɗin abin ya mai da shi aljihun gwamnati. To a Najeriya ne zaka ga al misali shugabanni suna ƙoƙarin su zama babba da jaka, ka fuskanta ko, komai su handime su kai bakin su, shi kuma talaka a bar shi a cikin talauci da kaka na kayi. Kuma ni a fahimta ta, a mutum kamar mai girma shugaba Ahmad Bola Tinubu, wanda zaka ga 'yan Najeriya sun shaida a matsayin katafaren mai arziki, saboda ka kalli abubuwan da iman mallaka irin su TVC, irin su The Nation da makamancin haka, ka gane ko, to ai shi da kansa bai kamata i bari ma wannan tunanin a ce ya zo cewa shi ya zo ya ce ya janye wa talaka tallafi. A subsequent jawabi da i na ranar demokuraɗiyya ya ce talaka ya yi haƙuri, ya san matakin da aka ɗauka ya sa talaka cikin kaka na kayi, kuma shi ya yi tunanin cewa daga zuwansa da shi da makarrabansa da masu riƙe da matafan iko su za a ninka wa albashi ba su ɗaya ba, a'a za a ninka shi 100%, ka fuskanta ko. To ai ni dattako girma da arziki bai kamata ya ce ma ya bari sun yi wannan tunanin ba.
Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi Fage, ya ka kalli batun ita wannan hukumar ta ce a ƙara wa masu madafun iko albashi?
To Muzammil, ita wannan hukuma ta tattara haraji da kuma rarraba albarkatun ƙasa, in za ka iya tunawa tun shekara 2 baya ta yi yunƙuri ko kuma ta so ta yi yunƙuri makamancin irin wannan a zamanin shugaba Muhammadu Buhari, wanda ta yi wani bayani shugaban hukumar wani Muhammad Bello ne nake ji, something Muhammad Bello na da, yake cewa lokaci yayi da ya kamata a ce an duba albashin shugabannin ƙasa da mataimakinsu da gwamnoni da sauransu. A daidai wannan lokacin masu nazari suka yi ta nuna yatsa, mai bi ko kunya 'yan Najeriya aka ji a zamanin shugaban Muhammadu Buhari aka kau da kai ba a yi wannan abun ba. Yanzu kuma daga shigowar wannan sabuwar gwamnatin, ko neman shiga ne ko neman suna ne, aka ƙara bujiro da wannan magana. Duk da kasancewar na ji ana nuna maganar yatsa ta fuskoki da dama, amma dai maganar ta yi ƙarfi kuma alamu na nuni da cewa kusan gaske ce. Amma zance na Allah da Annabi Muzammil, a daidai wannan lokacin da ake azabtar da ɗan Najeriya ta kowace irin fuska, a zo da wannan maganar, gaskiya maganar tana kama da cin fuska ga ɗan Najeriya, musamman talaka. A daidai lokacin da talaka yake kuka kuka, wayo wayo, aka azabtar da shi azabar da ba a taɓa yi masa irin ta ba Muzammil, a zo da magana cewa wai za a ƙara wa jami'an gwamnati, shugaban ƙasa, mataimaki, ministoci, 'yan majalisu, gwamnoni, kwamishinoni albashinsu ba kaso 1 ba, ba 2 ba, ba 3 ba, ba 10 ba, har kaso 114 Muzammil. Wannan akwai abu na rashin kyautawa a cikin wannan abun. Kuma
aka ce kaso 100 da kuɗin zai iya koma kamar nawa kenan?
Misali in aka magana kaso 114 ko kuma kaso 100, idan da suna ɗaukan naira miliyan 5, yanzu ya zama miliyan 10. Ka gane ko? Kaso 100 kenan. In kuma da 14 ya zama, idan suna ɗaukan miliyan 5 a baya, to ya zama miliyan 14 kenan. Kaga kaso 114 kenan. Ka gane ko? Duk abin da kake ɗauka zaka ninka shi kuma zaka ƙara kaso 14 a kai. In aka ce kaso 100 ana nufin ninki ɗaya kenan. Ka gane ko? Duk inda aka ce kaso 100 ana nufin ninki ɗaya kenan. Kaso 50 ana nufin rabin kaso 100 kenan. Ka gane ko? To kaso 114, kaga idan 10,000 suke ɗauka yanzu za su ɗau 20,000 har da 14. Ka gane ko? Idan miliyan 10 suke ɗauka yanzu za su ɗau miliyan 20. Ka gane ko? Har da ƙarin 14 a kai. To duk irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce an dube su. Albashin ma'aikaci ko kuma albashin jami'in gwamnati a Najeriya ba shi bane matsalar, Muzammil. Inda matsalar take, allowances ɗinsu. Allowances ɗinsu a nan ake tara musu kuɗi na fitar hankali. Akwai allowances a Najeriya wanda, Muzammil, kusan hankali ba zai ɗauke shi ba. Duk in ka tafi manya-manyan ƙasashen duniya zaka ga cewa, Muzammil, ai shugabanni ba wai suna mulki bane domin su amfana da mulki. Ana mulki ne domin ka ajiye wa ƙasar wani tarihi da za a rinka tunawa da kai. In aka kalle ka, aka kalli iyalinka ko hotonka aka gani, a rinka jin daɗi ana alfahari da shi. Me isa yanzu idan aka kalli irin su Tafawa Balewa, irin su Sardauna, irin su wane ne, ai ba dukiya suka bari ba, amma image ɗinsu da kyakkyawan tarihin da suka bar wa iyalinsu har abada ba zai bar Najeriya ba. Amma ba sai an gaya ba, akwai shugabannin da ko 'yan shekaru ba su da barin mulki ba, ko hoton su ka gani wani sai ya tsine hoton albarka saboda irin abin da suka shuka. Saboda haka shi tarihi baya fita, Muzammil, musamman a shugabanci. Ya kamata shugabanni su nutsu su kalli alƙalamin tarihi, bakinsa ko farinsa. Duk duniya ina maka magana, zai wahala ka samu ƙasar da jami'an gwamnati suke ɗaukan kuɗi irin yadda Najeriya take ɗauka. Kusan sanata a Najeriya ya fi shugaban ƙasar Amerika ma ɗaukan albashi, Muzammil. Ba suna mulki bane don su tara wani abu, suna mulki ne don ƙasar. Amma a daidai lokacin da duk yanayin yanzu a cikin sati 3 maganar da muke, Muzammil, ka ƙara wancan da kaso, ka ƙara yanzu misali ina laifin ma yadda ka ƙara wa kanka albashin, shi kansa talaka yadda zaka janye masa tallafin ya zama na daidai da albashin. Ƙarin farashin man fetur da zaka yi mana, ka mana da kaso 114 mana, amma ka mana da kaso 290. Ƙarin wutar lantarki da kaso 45, ka kewayo ta baya kuma ana yunkurin ƙara maka albashi da kai da duk jami'an gwamnati da kaso 114. Me haka yake nunawa? Kaga modern slavery ɗin kenan. Modern slavery ɗin kenan kai tsaye. Talaka ya zama bawa, shi da ɗansa da jikansa. Kusan ƙasar ana ƙoƙarin a lalata ta deliberately. Kuma har yanzu abin da mahukunta suka gani kasa ganewa, Muzammil, a daidai wannan lokacin da aka shigo gwamnati kana da mutum miliyan 130 a ƙarƙashin talauci, Muzammil. Me ya kamata ka yi? Kamata yi duk allowances na jami'an gwamnati da albashinsu a rage shi da kaso 50, Muzammil. Wannan shine aikin hankali. Amma wannan abin da suke yi ya saba da daidai, kuma yana nuna rashin ƙwarewa da rashin iya gudanar da shugabanci, kuma kamar tarihi ne yake yunkurin maimaita kansa. Kullum ina faɗa, duk kusan abubuwan da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari sai da ta samu gindin zama ta zauna sannan ta fara shuka su, ita wannan gwamnatin daga shigowar ta ta fara dasa su, Muzammil. Ba mata kunya ɗan Najeriya.
Ai farko ne dole sai an yi uzuri, an ga kamun
Ai bari gaya ma, ai kamar yadda na gaya maka, duk gwamnatin duniya in ta shigo a matakin farko, babban burinta shine ta kafa kyakkyawan tarihi a shekara 100 farko.
Eh, amma Kuna cewa an yi abubuwa a wancan gwamnatin, shi wannan sai yayi ƙoƙari ya zo da wani sabon salo.
Ka gane ko? Ai gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, ai mun sha faɗa a wannan teburin, a shekarar farko, a wata shidan farko ta kafa tarihi. A wata shidan farko ba abin da bai gyaru ba a Najeriya. Da aka gane cewa za a iya yin komai ba komai ne, komai ya zo lalace. Amma ita wannan ana maka magana daga ran da aka rantsar da ita kawo yanzu cikin sati 3, ai al'umma suna jina. Shi talakan da yake sauraron mu yana jina. Idan ci gaba ya samu, kamar yadda wayancan masu sharhi masu magana fashin baki suke magana cewa an samu ci gaba a 'yan sati 3 nan, shi talakan da yake saurare na yana jina. In ci gaba ya samu ya sani, in koma baya ya samu ya sani, in an gyara rayuwarsa an inganta ta a cikin sati 3 nan, ya fi kowa sani, ba wanda bai ji a jikinsa ba.
To Allah kyauta. Barista, a gurguje, ƙungiyar ta Serap da take bibiyar ganin an samu daidaito da kwato haƙoƙin al'umma da dai sauransu, ta kai shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ƙara saboda gazawarsa ya saka ɗan ba ta bincikar kuɗaɗe da aka kashe na tallafin man fetur a baya. Wannan ƙara za ta yi tasiri ta fuskar doka tunda shugaban ƙasa yana da kariya, me za ta iya masa?
Ai ka san ita kariyar da ofis ɗin shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa yake da ita shine ba za ka iya kai shi ƙara a matsayin sana Ahmad Bola Tinubu ba. Al misali, a ce kun yi wani ciniki Da bai biya ka ba, to ba za ka iya kai shi ƙara ka ce a tursasa shi ya biya ba. Amma wani abu da ya aikata a matsayinsa na shugaban ƙasa, to za ka iya kai ƙarar shugaban ƙasa ko ofis ɗin shugaban ƙasa. Shine a matsayinsa na mutum ba za ka yi ƙararsa ba, amma za ka iya ƙararsa a matsayinsa na shugaban ƙasa. Kuma wannan abin da ita hukumar SERAP ta yi batu ne na gaskiya. Ka fuskanta ko? An saci dukiyar al'umma ko kuma a dukiyar al'umma ta ɓata da sunan an biya kuɗin subsidy, wanda tsohon accountant general na Najeriya ya tabbatar da cewa a rekod ɗinsu wannan kuɗin da aka ce an ɗauka na subsidy ba kuma inda inuna ya shiga. To saboda haka ita wannan hukuma SERAP ko kuma wannan ƙungiya SERAP take ganin cewa to ai yanzu lokaci ne da shi shugaban ƙasa ya kamata i baza kwanjinsa a karɓo wa 'yan Najeriya waɗannan kuɗaɗen nasa. Sannan kuma idan ka tsaya kai da akari, ai shi kansa kamar yaƙi da cin hanci da rashawa a inda dai aka fara, to zaka ga kamar ba da gaske ake ba a wannan tafiyar da ake. Da yawa mutane za su ce an kama mutane irin su Godwin Emefiele, an kama Bawa.
Godwin Emefiele.
Ka fuskanta ko? Emefiele dama tun kafin yanzu DSS suna farautarsa, har kotu suka je domin a ba su dama. Amma akwai mutanen da a zahiri a Najeriya an gane cewa barayi ne, ko kuma ana da kyakkyawan yaƙini ko kyakkyawan zaton barayi ne lokacin da suke zargi mai ƙarfi lokacin da suke riƙe da madafun iko. Yanzu immunity da suke da shi ya kau, ka fuskanta ko? Amma har yau ba wanda i kwankwasa ƙofar gidansu da zummar su fito akan zargin da ake musu na cin hanci da satar dukiya al'umma. Bari in baka misali, kwanan nan aka ce EFCC ta kama Ortom, ka gane ko?
Gwamnan jihar Benue.
Saboda cin hanci da rashawa. Amma ai akwai gwamnonin da sun fi Ortom bayyana akan cin hanci da rashawa, ka gane ko? Amma in jam'iyya mai ci ne ba wanda ike neman su yanzu, ka gane ko? Inda ma mutanen da ake zargin sun wadaƙa da dukiyar al'umma ɓuya suke su je, su waɗannan gaba gaɗi suke kai kansu, ka fuskanta ko? Amma kusancinsu da gwamnati ko kusancinsu da waɗanda yake madafin iko ba abin da ake musu, ka fuskanta ko? To kaga ina cin hanci da rashawa na gaske? Shi isa nake gaya maka cewa hukumar EFCC in ba ta yi da gaske ba, to mutuncinta da 'yan Najeriya suke gani zai zube, ka fuskanta ko? Mun san lokacin da tarko suke yi, they are already cewa wane da wane da wane tenuwarsu ta ƙare.
Muna airport.
Ka gane ko? A je a kama su, a fara bincike ko a gurfanar da su a gaban shari'a. To yanzu kuma sai aka wayi gari wane da wane nan makusanta ne na sabuwar gwamnati, an kasa komai a kansu, ka fuskanta ko? To saboda haka sai ka ce wani cin hanci da rashawa ake yaƙa yaƙi ɗan gaske? Ai shi in an tsaya za a yaƙi ɗan gaske, to ba za a duba cewa Ortom daga PDP ya fito ba. Za a kalli cewa duk ɗan Najeriya wanda i zalunci al'umma a ɗora su a kan sikeli na gaskiya, a kawo su gaban shari'a, shari'a ta yi aikinta, wanda aka sama da laifi ai masa hukuncin da i dace da shi. Amma ba wai sai mutanen da ake tunanin cewa ko sun yi wani abu kafin yanzu da ike ya zama detrimental ga interest ɗin waɗanda suke riƙe da madafin iko yanzu ba.
Kwamar Bello Basi Fagge, shi wannan ƙara da ita SERAP ta kai tana so Tinubu lalle ya binciki waɗancan kuɗaɗe na tallafin man fetur. Waɗanne irin kuɗi ne da har ta kai ga sai an kai shugaban ƙasa ƙara ana cewa lalle sai ya yi binciki wannan kuɗi?
Muzammil, lokaci ba zai bada dama a bayani akan matsalar da ta shafi kuɗaɗe na tallafin man fetur, saboda akwai abubuwa da dama waɗanda sun bayyana a fili akan matsalar da ta shafi wannan kuɗin man fetur ɗin. Ɗazu na maka bayani cewa shi karan kansa tsohon shugaban hukumar Customs, wato Malam Hamid Ali, akwai lokacin da ya je gaban majalisar yake bayanin cewa waɗannan hukumomin da DPR da NNPC suna ba da figures na ƙarya, kuma maganganunsu suna cin karo da juna a lokaci da dama. Wato abin kare ma ba zai ci ba, Muzammil. Abubuwa ne na cin hanci da rashawa kai tsaye waɗanda aka zuba musu ido kuma aka kau da kai kamar babu gwamnati a cikin ƙasar. Wato kafin lokaci ya ƙure, Muzammil, wannan hukuma ko kuma wannan ƙungiya ta SERAP wajibi ne al'ummar Najeriya su jinjina mata, duba da irin yadda take yunkuri akan irin waɗannan abubuwan. Kusan a yanzu a ƙasar nan kan ka samu wata ƙungiya ko kuma organization na sa kai.
Irin Serap gaskiya abu ne mawuyaci, duk da kasancewar waɗansu daga cikin masu nazari suna mata kallon kamar wata ƙungiya ce da take kare muradin Yarabawa da sauransu, amma kai tsaye ba haka bane, Muzammil. Kusan duk ƙararrakin da Serap za ta shiga, ko da tana da wata manufa, za a iya jinjina mata, saboda ba na mantawa a kwanakin baya ita ce ta gurfanar da gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari ta baya akan $16 biliyan wanda aka kashe a harkar wutar lantarki a lokacin Obasanjo da kuɗaɗen da aka kashe a lokacin Jonathan. Ta kai gwamnatin tarayya Federal High Court akan kotu ta tirsasa wa shugaba Muhammadu Buhari akan ya binciki badakalar da aka yi akan wutar lantarki tun daga 1999 har zuwa lokacin, wanda sun yi namijin ƙoƙari a ƙarƙashin wannan abin, Muzammil. Haka yanzu ma duk ƙungiyoyinmu na arewacin Najeriya, Muzammil, zaka ga cewa kusan duk ƙungiyoyi ne ba su iya bada komai ba sai award. In kaga an ce maka ga wata ƙungiya, to babban aikin ta kawai shine ta samu ɗan siyasa ta bashi award. Amma sai kullum in kaga an shigar da ƙara wacce ta shafi haƙƙin al'umma a Najeriya, ba sai an gaya maka cewa Serap bace. Wannan abu ne wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba. Kuma kai gwamnati ƙara a ƙarƙashin irin wannan recklessness ɗin, Muzammil, yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar amfani, kuma ƙalubale ne ga su ƙungiyoyin mu na arewacin Najeriya su koyi da Serap. Yau in ka kai gwamnati ƙara, Muzammil, koda ba a execution hukuncin ba, wallahi tallahi ya shiga record. Kuma abun kunya ne duniya tana kallanta cewa ga wani abu yana faruwa a ƙasar ta, ita da ya kamata a ce ta tashi ta hana, yau wata ƙungiya ce take iya kai su ƙara. Kuma Serap da nake maka magana, Serap kusan tafi waɗannan 'yan majalisun namu amfani.
Su zaɓaɓɓu ne?
A'a, su zaɓaɓɓu ne, kuma ana biyan su da dukiyarmu don su kare haƙƙinmu, Muzammil. Amma suna yi din? Ka gaya min yaushe rabon da ka ji an ce majalisa, ko da ka ji an ce majalisa ta ce akwai cin hanci da rashawa a cikin abu, me take yi? Kwana kwanan nan majalisa ta wannan majalisar da ta kafa tarihi mummuna ta tara nan take magana cewa akwai cin hanci da rashawa da rainin hankali akan Najeriya ya me ta yi? Ai za ta iya yi tunda majority of them sun dawo. Me suka yi akai? Majalisa tana da ƙarfin ikon da za ta iya dakatar da ɓanna daga ɓangaren zartarwa sama da kowa, Muzammil. Shi ɗan ƙasa abin da zai iya yi kawai ya je kotu, amma majalisa tana da ways da dama wanda hannunta zai iya kaiwa ga shugaban ƙasa, hannunta zai iya kaiwa ga tsige shi, hannunta zai iya kaiwa ga cewa ba za su ƙara signing a fidda ko kwandala a ƙasa ba sai shugaban ƙasa yayi kaza. Me yasa ba sa irin waɗannan abubuwa? Saboda haka shi yasa na gaya maka ta inda muke samun matsala shine muna barin gini tun ran zane, ana barin kyau tun ranar haihuwa. Normally mutanen da muke turawa majalisun tarayya na jihohi da na tarayya da sanatoci, Muzammil, kusan ba mu ma san me ya kamata su yi mana ba. Shi yasa su ma in suka tafi, babban yunkurin su shine ya za a yi su samu abin da za su zo su rarraba wa mutane su fita kunyar su, shikenan. Amma ba wai su je su tartibin wakilcin da ake da buƙata ba. Wajibi ne al'umma su gane cewa 'yan majalisu aikin su ne su dakatar da irin wannan bannar. Aikin da ya kamata majalisu su yi mana yau ita Serap take mana. Kuma ƙungiyoyinmu na sa kai na arewacin Najeriya wajibi ne in suna son su daraja su kima, kar su zama ƙungiyoyi na siyasa. Normally zaka ga 'yan gwagwarmaya ma zaka ga 'yan siyasa ne indirectly. Kowane ɗan gwagwarmaya zaka ga cewa akwai ɗan siyasar da yake bi yake yunkurin karewa in ka bibiya, amma ba wai al'umma bace kai tsaye a gaban sa, Muzammil. Wannan lalacewa ce. Shi isa ga baki ɗaya zaka ga cewa ana mana abubuwa na cin kashi ba tare da jin kunyan mu ba, domin ana zaton babu wanda zai nuna yatsa. Ko da akwai wanda zai nuna yatsa, zai nuna yatsa a ƙarƙashin wata buƙatar sace ta siyasa.
Allah ya kyauta. A barista, saboda yanayin lokaci, ban sani ba ko za ka na sakan 10 haka.
To sai dai a ce su ji tsoron Allah, a ɗau matakan da za a sauƙaƙa wa talaka wannan halin da yake ciki. Wannan shine kawai abin da za a gaya wa jagorori, su ji tsoron Allah.
To muna fata Allah bai da kai gida lafiya.
Amin, saboda girman Allah.
Kamar Bello Basi.
Kuma akwai wani bayani da na ji dakta ya yi a wani gidan rediyo. Yana da kyau mutane su ɗau wannan bayanin da muhimmanci. Wajibi ne talakan Najeriya a daidai wannan lokacin ya zama gatan kansa. Kuma duk wani abu da zai sa ya zama na cewa yana kashe kuɗi ta fuskokin da basu kamata ba, ya yunkuri ya ga ya takaita su. Duk wani albazazzaranci na gida ko na waje da wasu abubuwa a daidai wannan lokacin sai mun tsaya mun kaya gaya wa kanmu gaskiya, saboda ƙasar yadda take tafiya, idan ba mu zama gatan kanmu ba, to mutum zai sha wahala yadda ya kamata.
Allah ya kyauta. Mai sauraro, yadda ta kasance kenan cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin Abba Haruna Idris da yake tace sautin ya zo gare ku, ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.